Na'am. Bismillahir Rahmanir Rahim. Wa sallallahu ala rasulil Mustafa. Amma ba'd, wannan gaban da za mu yi ainihin muna son mu yi gwaji ne, shine tamrin. A baya tambaya ne ta farko wanda malam yake cewa su'al ma huwa al-iqlab, menene iqlab? Kamar yadda makaranta a baya, iqlab huwa qalbun nun sakinati aw at-tanwini mukhaffafan ko mimun mukhaffafan fil lafzi la fil khatti. Shine juyar da nunu sakina ko kuma tanwini zamanto mimun mai sauƙi a lafazi, la fil khatti, ba a rubuce ba, zai zamanto mimun ne mai sauƙi a lafazi, la fi kitabatan, ba a rubuce ba, ma a baqa'il gunnati fihi ma, tare da ainihin gudanar da gunna tsakankaninsu. Kuma harafin nan guda ɗaya ne kamar yadda muka sani. To harafin nan guda ɗaya ne yadda muka sani, shine malam ya tambaya cewa kam hurufu, nawa ne harfofin shi? Muka ce guda ɗaya. Mathilahu bi misal, shine nan guraren a ba da misali da shi ɗin. To misalin shine min ba'd, akwai wannan shine nuna sakinan shi, tanwinin shi kuma shine alimun bi dhati sudur, yunbitu lakum, sami'un basir, anbi'uni, alimun bima kanu. Labbanka za su kusanci juna, sai ka ainihin yi wannan a lokacin. Wannan su ne misalai da za mu iya kawowa a cikin ainihin a wannan gaba. Sai kuma gaba na gaba, tambaya na farko, su'al na biyu kai, ma huwa al-ikhfa? Aka ce menene al-ikhfa? Huwa an-nutqu bil harfi, huwa an-nutqu bil harf, shine firta harafi bi sifatin bayna al-izhar wal idgham, da siffa tsakankanin izhari da idgham, min ghairi tashdid, ba tare da karfafawa ba, ma baqa'il ghunnati fihima, tare da ainihin wanzar da gunna kankanin su, shine al-ikhfa. Shi kuma harfofin shi, wa kam hurufu, harfofin shi nawa ne? Mun san harfofin ikhfa'i guda 15, harfofin shi guda 15. To sai can aka tambaya aka ce to ka kawo misali, i'ti bi amthilati ala dhalik, ka kawo misali akan ainihin shi ikhfa'i. To daga cikin misalan shi shine na farko a ɓangaren sif, gurin min sayasihim sami'un basir, min sayasihim, sai mene? Rijalun sadaqu. An gane? Rijalun sadaqu, man dhalladhi yashfa'u, kullu nafsin dha'iqatul maut. Sai kuma misali na gaban da za mu tsaya shine inda harful jim ya zo, shine mene? Min jibal, fasabrun jamil, fasabrun jamil. Wannan shine ƙarshen tambayan da ainihin malam ya bayar domin ɗalibai a ƙara bibiyan karatu don kar a ainihin zauna hakan nan, a tabbatar da cewa kowa ya iya wannan gaban kafin mu wuce. Allah ya sa mu dace kuma ya ƙara mana fahimta. Wanda muka kure, muka kuskure, Allah ka ba mu fahimta, wanda kuma muka yi daidai, Allah ka ba mu ladan shi, ka sa mu tarayya cikin ladansa, kuma ka sa mu amfani da shi ya amfani mu duniya da lahira. Nan muke cewa subhanakallahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik.